Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin abubuwan da ke wakana tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka. Irin yadda halin da ake ciki dai ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara fusata ƙasar ta Amurka. Sannan kuma a gefe guda kuma Iran tana ci gaba ne da ƙara tada hankalin ƙasar ta Isra'ila. Wanda a halin da ake ciki dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban Amurka Donald Trump daidai tattauna da Benjamin Netanyahu, wanda shine Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, inda suke son dole dole sai ƙasar Iran ta amince da sharuɗansu. Inda kuma gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda ake ci gaba da ƙara ƙoƙarin ganin an dakatar da Iran, amma ita kuma Iran kusan kullum dai ƙara fito da wasu sabbin tsare-tsare take yi, wanda wasu ƙasashe suke ganin cewa kamar Iran fa tana neman faɗa, wasu kuma suna ganin cewa Iran fa ba neman faɗa take yi ba, Iran tana ƙoƙari ne domin ta ga ta kare kanta. Domin a halin da ake ciki Iran ta ƙara kafa wasu kwamiti waɗanda za su ƙara ci gaba da sanya idanu akan duk wasu zirga-zirgar jirage akan mashigar ruwan Hormuz. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya dai bayyana kan cewa kamata ya fa Iran ta amince a zo ta amince da yarjejeniyar sulhu kafin wa'adin ya ƙare, domin za su iya shafa Iran daga doron ƙasa. Inda Iran kuma nan take ta ƙara martani akan cewa ai da za a iya shafe ta daga doron ƙasa da tuni an jima da shafe ta, domin tana da yakinin cewa babu wani abin da aka isa mata. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda jiragen Amurka guda biyu suka ci karo a sama suka tarwatse. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tawo mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A daidai lokacin da duniya ke ganin cewa tabbas za iya sasantawa tsakanin rigiman da ake gwabzawa wanda Amurka da Isra'ila suka tsokano wa kansu ƙasar ta Iran, wanda kuma tun a wancan lokaci da aka ci gaba da gwabza yaƙi na tsawon kusan wata ɗaya, inda aka yaƙin da ƙarshe kuma Amurka take buƙatar ganin an dawo an zauna a teburin sulhu, inda kuma take ci gaba da maganganu akan cewa za ta kai wa Iran hari, za ta shafe Iran daga doron ƙasa. Sai dai kuma kawo yanzu dai duniya ta san wace irin ƙarfi ne ƙasar Iran take da shi, sannan kuma ita karan kanta ƙasar Amurka da Isra'ila sun riga da sun san cewa wani irin ƙarfi ƙasar Iran take da shi, wanda ya sa har kawo yanzu dai suke buƙatar a zo a zauna a teburin sulhu. Inda wasu na ganin cewa dama in kaga an ce a dawo a zo a zauna a yi sulhu, to fa tabbas an fi ƙarfin mutum ne yake ganin an koma an yi sulhu. A halin da ake ciki dai tuni dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara fusata, inda shugaban Amurka Donald Trump ya sake yin kakkausar barazana ga Iran, inda ya buƙace ta da ta gaggauta amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya kafin lokaci ya ƙure mata. Trump ya bayyana haka ne bayan wata tattaunawa da ya yi da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan ci gaban rikicin da ke tsakanin Iran ɗin da Isra'ila. Gidan jaridar BBC ta wallafa cewa shugabannin biyu sun tattauna kan yiwuwar komawa fagen yaƙi kai tsaye tare da yiwuwar kai sababbin harare na haɗin gwiwa kan ƙasar ta Iran. Ita kuma gidan jaridar CNN ta ruwaito cewa sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga Amurka ko Isra'ila da ta tabbatar da cewa an cimma matsaya kan shirin kaiwa Iran sabon farmaki. Rahotanni sun nuna cewa ana ci gaba da fargaba a Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashe da dama ke ƙoƙarin ganin an daƙile rikicin kafin ya ƙara faɗaɗa. Rahotanni sun bayyana cewa akwai fahimtar da ke ƙara ƙarfi a cikin Iran cewar ƙasar na ganin tana da ƙarfin jure matsin lambar da ake mata daga Amurka da Isra'ila, wanda hakan shi yake ƙara sa ƙasar take ci gaba da ƙara nuna kamar cewa ta kai karan tseko, inda wasu Amurkan na ganin cewa tabbas ba anya ko ƙasar Iran ita kaɗai ce kuwa, anya ko babu wasu ƙasashe da suke taimakawa ƙasar Iran ta baya kuwa. Ta yaya za a ce cewa ƙasar da ake ganin cewa za a iya shafe ta a cikin ƙanƙanin lokaci, amma kuma an gaza shafe ta, sannan kuma an koma a zauna a teburin sulhu, har yanzu kuma sun ƙi su amince da sharɗan da Amurka ta kawo musu? Tun farko an samu rahotanni cewa Amurka ta gaza nuna sassauci a martanin da ta mayar kan buƙatun da Iran ta gabatar domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Rahoton ya ce rashin sassaucin gwamnatin Amurka na iya haddasa tsaiko a tattaunawar da ake yi domin kawo ƙarshen rikicin. Trump ya kuma sake jaddada barazanar da ya yi tun watan Afrilu kafin sanar da tsagaita wuta, inda ya ce Iran za ta fuskanci munanan sakamako idan har ta ki amincewa da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. A farkon makon nan ma shugaban na Amurka ya bayyana cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta tana cikin mawuyacin hali. Shugaba Donald Trump ya bayyana haka ne bayan da ya yi watsi da wasu buƙatun gwamnatin Iran, yana mai cewa ba za a iya amincewa da su ba ko kaɗan. Wato dai a halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ta gabatar da wasu sharuɗa wanda tana buƙatar dole dole Amurka da Isra'ila dole sai sun amince da wannan sharuɗan kafin nan ta amince da wannan yarjejeniyar sulhu, inda kuma ita kuma Amurka tana ganin cewa fa kamar Sharɗin da ƙasar Iran ta gindaya abubuwa ne wanda suka yi tsauri, don haka ba za ta iya amincewa ba. Shi yasa da ake ganin duba tabbas matsalan yaƙi zai iya sake kaurewa, inda Amurka ta yi gaggausan murya kan cewa za ta shafe ƙasar Iran daga doron ƙasa, inda Iran ita ma tuni da ta yi magana kan cewa ai da Amurka za ta iya shafe ta daga doron ƙasa, da tuni ta jima da shafe ta, domin akwai misalai da dama irin yadda Amurkan ta jima tana nuna duniya irin yadda take da ƙarfi a kan ƙasashen da ta fi ƙarfinsu. Domin idan aka yi duba da irin ƙasashen da Amurka ta fi ƙarfinsu, ai karan tsaye take shiga ƙasar ta yi abin da ta ga dama ta fito. Da ce za ta iya shafe Iran, ai da ta shiga Iran ta yi abin da take so kamar da ta saba a wasu ƙasashe, inda Iran take ganin cewa Amurka babu abin da ta isa ta mata. Sannan kuma kazalika dubbannin duniya da al'ummar duniya na ganin cewa tabbas Iran tana da ƙarfin jure duk wani matsin lamba da Amurka da Isra'ila take mata, inda wasu na ganin cewa fa Amurka kar ta sake tsokano wannan yaƙin, domin yanzu ma iya wannan da suka tsokano ba san inda abin ya ƙare ba. Haka zalika dai waɗanda ake ganin an fi ƙarfin su ana ganin cewa za a iya tankwara su, sun ƙi tankwaruwa har yanzu, kuma tare da gindawar sharuɗa wanda Amurka har yanzu ta ƙi ta amince da waɗannan sharuɗan da ƙasar Amurka da Isra'ila suka gindaya. Inda mutane da dama da yake ganin cewa anya kuwa ƙasar Isra'ila ba ta ce take ci gaba da tanzara ƙasar Amurka ko kuma take tanzara shugaban ƙasar Amurka yake yi wa duniya irin waɗannan abubuwa ba, domin jim kaɗan bayan da ya gana da Firaministan ƙasar na Isra'ila ya fito ya wasu maganganu. Shi kuma nashi ɓangaren tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya dai bayyana akan cewa a lokacin da suka yi sulhu da ƙasar Iran ko mutum ɗaya ba kashe ba, haka Amurka da Iran so kulle yarjejeniya mai ƙarfi wanda kuma ta kai su ga cin moriyar juna. Amma shi kuma Trump an kashe mutane da dama, an kashe sojoji, an tarwatsa gidaje, an yi asarar maƙudan tarin dukiyoyi. Shugaban Trump ya sake yin gargaɗi ga Iran, yana mai kira gare ta da ta hanzarta ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya, idan ba haka ba lokaci na ƙure mata. Shugaban na Amurka ya sake barazana ne bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi magana da shi akan rikicin na Iran. Kafofin yaɗa labarai na Isra'ila sun rawaito cewa shugabannin biyu sun tattauna kan komawa fagen yaƙi gadan-gadan da kuma yiwuwar kai sababbin hare-hare na haɗin gwiwa, to amma dai babu tabbaci hakan a hukumance. Wakilin BBC ya ce akwai jin cewa yanzu Iraniyawa na jin cewa su suke da dama sosai da ta cewa ganin yadda suka iya jurewa har lamarin ya kawo yanzu. Tun da farko kafar yaɗa labarai ta Iran ta ce Amurka ta gaza wajen yin sassauci a martaninta ga buƙatun da Iran ta gabatar na tattaunawar zaman lafiya domin kawo ƙarshen rikicin. Kafar labaran ta Mehr ta ce rashin sassauci daga gwamnatin Amurka zai kai ga ƙiƙiƙaƙa a tattaunawar. Saƙon shugaban na Amurka ya ƙara jaddada barazanarsa da ta watan Afrilu kafin sanar da dakatar da buɗe wuta cewa zai shafe Iran baki ɗaya daga doron duniya muddin bata amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi ba. A farkon makon nan Trump ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na cikin wani yanayi na ƙila wakala bayan da ya watsi da buƙatun gwamnatin Iran, inda ya ayyana su a matsayin waɗanda ba za a amince da su ba sam-sam. Sai da kuma kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya jaddada cewa su dai ƙasarsu suna da sanin ya kamata da kuma kyautatawa. Tun a watan da ya gabata aka ayyana dakatar da buɗe wuta a rikicin domin bayar da damar tattaunawar zaman lafiya wadda Pakistan ke shiga tsakani, kuma har yanzu ɓangarorin biyu sun yi hannun riga da juna sosai a matsayarsu. Kamfanin dillancin labarai mai 'yar alaƙa da gwamnatin Iran Tasnim ya rawaito buƙatun da Iran ta gabatar da suka haɗa da kawo ƙarshen yaƙin ta kowane ɓangare, wanda hakan na nufin hararen da Isra'ila ke kai wa Hezbollah a Lebanon, da kawo ƙarshen rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran da Amurka ta yi, da kuma tabbacin cewa ba za a ƙara kai wa Iran hari ba har abada. Haka kuma Iran ɗin ta nemi a biya ta diyya kan ɓarnar da aka yi mata ta yaƙin, tare da jaddada 'yancinta na mallakar mashigar Hormuz. Kamfanin dillancin labarai na Fars da ke Iran ya rawaito a ranar Lahadi cewa gwamnatin Amurka ta gindaya sharuɗa biyar a martaninta ga buƙatar na Iran. Sharuɗan sun haɗa da cewa cibiya ɗaya kawai Iran za ta bari ta makamin ƙare dangi ya yi aiki, sannan ta mayar da dukkanin sinadaran uranium da ta inganta zuwa ƙasar ta Amurka. A ranar Juma'a Trump ya nuna cewa zai amince Iran ta dakatar da shirinta na makamin nukiliya na tsawon shekaru 20, wanda wannan batu ne da ya kawo ƙiƙiƙaƙa tsakanin ƙasashen biyu, wanda kuma wannan ya nuna alamun Amurka da ta dawo daga rakiyar matsayarta ta hana Iran shirin mallakar makamin ƙare dangi gaba ɗaya.
Dakarun Amurka da na Isra'ila sun fara yi wa Iran lugudan wuta ne a ranar 28 ga watan Afrilu na shekara ta 2026, wanda kuma tun daga nan da suka yi lugudan wuta na farko a ranar Asabar. Tun daga nan kuma Iran ita ma ta ci gaba da lugudan wuta akan sansanin sojojin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya da yankin Gulf da kuma ita karan kanta ƙasar Isra'ila, wanda fa abin ya kici ya kicin yau su da kansu Amurkan suka buƙaci da a zo a zauna a teburin sulhu. Dakatar da buɗe wutar da aka yi domin bayar da damar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin na ci gaba da gudana duk da musayar wuta gadan-gadan da ake tsakanin ɓangarorin a lokaci zuwa lokaci. Haka Iran ta ci gaba da riƙe iko da mashigar Hormuz, inda kusan a ce ta rufe hanyar da ake bi da kusan kaso 20 cikin 100 na mai da iskar gas na duniya. Wannan mataki da Iran ta ce ta yi shi ne a martanin hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata, ya sa farashin mai ya yi tashin goron zabi a duniya, inda kuma ana ganin cewa gwara fa a san hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an rarrashi ƙasar Iran su sassauta. Su kuma Iran sun bayyana kan cewa su fa ba ƙasa ba ne da za su iya durƙusawa su roƙi wasu, su ƙasa ne wanda suka yi imani da ƙasarsu, kuma kazalika su ƙasa ne ba bayan kowa ba, su ƙasa ne waɗanda suke da 'yancin kansu. Ya zama dole su ma a amince da nasu shirin da suka gindayo matuƙar idan ana buƙatar ci gaba da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya.